Muhimmiyar sanarwa daga Survival Fund Payroll Support. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel Hikima TV. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Survival Fund under Payroll Support. Muhimmiyar sanarwa. Survival Fund under Payroll Support, wato waɗanda ake biyan su 30,000 na tsawon wata 3. Waɗanda ake rijista da CAC na kamfani, wanda daga baya a sa ma'aikata guda 10. Idan sun tashi biya, sukan biya ma'aikatan nan guda 10 ₦30,000 har sau uku. To, kamar yadda aka riga aka sani, a baya sun biya mutane kuma har yanzu sun ci gaba da biyan mutane. Sannan daga bisani kuma sai suka dakata da biya. A lokacin baya sukan biya 30,000 ne, bayan kamar wata ɗaya sai su sake biyan 30,000, haka su yi sau uku. To, daga baya kuma sai suka canza akalan, yayin da suke turo da 30,000 ɗin sau uku a lokaci ɗaya. Wato ya kama 90,000 kenan. To, alhamdulillah, mutane da dama sun samu wannan saƙo na kuɗin. Wasu sun jima da samu, wasu kuma sun kammala cikewa, komai nasu ya yi normal, amma kuma har yanzu ba su samu ba. To, Survival Fund under Payroll Support suna yi wa Allah godiya bisa samun nasarar kammala bukukuwan sallah na wannan sallar Idi da ta gabata. Suna fatan an yi sallah lafiya. Sun ce za su ci gaba da biyan waɗanda ba su samu damar biyan su ba nan ba da jimawa ba. Allah ya albarkaci gwamnatin tarayya. Sun ce iya kamfanonin da aka tabbatar za a biya, waɗanda aka tabbatar su ne suka cancanci damar samun wannan tallafi na ₦30,000 har tsawon wata 3. Wato iya kamfanonuwan da aka tabbatar. Kenan idan muka yi duba a nan, waɗanda aka tabbatar da kamfanonuwan, waɗanda aka yi verifying na komai nasu, su ne waɗanda suke cikin tsarin da za a biya. Hakan ya nuna cewa idan komai naka ya yi verifying, za su biya ka. Illar kawai ka ci gaba da haƙuri, ka jira lokaci har Allah ya kawo lokacin da za su biya kowa da kowa nan ba da jimawa ba. Saboda haka sai a ci gaba da haƙuri da kuma addu'a har zuwa lokacin da za su dawo su biya. Saboda kuɗin yana zuwa ne batch by batch. Wato da an tura waɗannan sai kuma a tura waɗannan. Ta haka sai a ci gaba da haƙuri. To, abin dubawa a nan shi ne, sun ce kamfanonuwan da suka yi verifying. Kamar yadda kuke gani a hoton nan, gashi nan da suka yi bayani. Iya kamfanonuwan da suka yi verifying ko kuma waɗanda aka yi verifying ɗinsu, su ne za a biya. To, abin dubawa a nan shi ne, shin idan CAC ka ta sama on verifying, za su biya ka ko kuma ba su biya ka ba? To, maganar gaskiya dai, bisa la'akari da wannan abin da suka yi, sun ce abubuwan ka in sun yi verifying za a biya ka. To, sai dai kuma akwai waɗanda kamfanonuwan nasu, wato CAC ɗinsu ba ta yi verifying ba, amma kuma an biya su. Da haka kawai a nan abin da za mu yi shi ne kawai addu'a. In Allah ya sa da rabonmu, to da an yi verifying da ba a yi verifying ba za su biya. Amma dai tabbas waɗanda aka yi verifying, komai nasu yi verifying, ba su da matsala, kawai su ci gaba da jira. Waɗanda kuma yake unverifying, su ma su ci gaba da jira. Amma kuma sai dai a sa da addu'a. Saboda akwai waɗanda ba su da verified, har yanzu ba a biya su ba. Kuma idan muka yi duba za mu ga wannan sawal wannan na payroll support ɗin tun watannin da suka gabata aka cike kuma aka biya mutane. Sannan aka zo aka sake buɗe wani, shi ma aka ci gaba da biya. To, amma wasu daga cikin wanda ba a yi verified na CAC ɗinsu ba, har yanzu ba a ma biya su na farko ba. To, kun ga nan sai dai mu ce kawai a ci gaba da haƙuri kuma a ci gaba da addu'a. Tunda suka ce za su biya, za su biya insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace.